Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions dai ta kuma sundumawa sundum cikin duniyar crypto, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai. A labarinmu na yau za ku ji abubuwa da dama da ya shafi abubuwan da ya shafi Bitcoin da ma Shiba Inu, da kuma abubuwan da ake gani zai sa Shiba Inu fa ya tashi sosai. To, da farko dai za mu fara ne da gidan jarida ta CoinDesk. CoinDesk dai ta wallafa cewan wato mai Tron mai suna Justin Sun ya zama na farko a cikin wato manyan mutanen da suke tallafawa wato Ethereum fork da ake yi, da ake nan ake gani nan ba da jimawa ba zuwa watan wato September za ta fito. Ya zama wato babban jigo cikin wannan tafiya, kuma duniya ta yi amanna da hakan. Har yanzu muna cikin gidan jaridan nan dai ta CoinDesk. CoinDesk dai ta ƙara wallafa cewan kusan kaso 7% na mutanen Sipaniya sun tsunduma tsundum cikin harkoki da ya shafi crypto, wanda wannan kuwa ya jawo hankalin jami'an tsaron Sipaniya, wanda suke cikin wani irin damuwa na nuni da cewan mutanen Sipaniya dai ba su har yanzu fahimci wato kasadan da ke cikin crypto ba. Daga nan muka kuma tsunduma can ciki na cikin wannan gidan jarida ta CoinDesk, wanda ta wallafa cewa wato shi wato a shekara ta 2000 wato wannan mai jagoran shi MicroStrategy kenan, mai jagoran MicroStrategy mai suna Michael Saylor ya yi babban asara sosai, wanda daga baya ya zo ya samu cin riba da ya fara wato hada-hadan crypto. Amma dai har ila yau dai yana cikin wato asara dangane da yanayin da wato kasuwancin crypto yake. Amma shi a wajensa wannan ba shi zai sa shi ya daina hada-hadan crypto ba. Daga nan muka ƙara tsunduma tsundum cikin wato wata gidan jarida mai suna Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewa masu kamfanonuwan da ake hada-hadan crypto da su na ƙasar Portugal suna ƙoƙarin neman wato wasu bankuna wanda ba sa cikin gari ko ba sa ma wato ƙasar Portugal gaba ɗaya, saboda su samu damar yin hada-hadan su. Lura da cewa a wani wato kanun labaran da muka baku an kukkulle bankunan irin wannan kamfanonuwan a Portugal. Daga nan muka ƙara tsunduma cikin wata gidan jarida mai suna Cointelegraph, wanda ta wallafa cewan Bitcoin da kuma wasu altcoins irin su Doge, su Ethereum, su ADA, su Sol ana ganin za su wato tashi fiye da yadda suke a yanzu. To, daga nan za mu rufe labarinmu na yau da wannan babban labari na Cointelegraph, wanda ta wallafa cewan katin nan dai ta Binance Card a yanzu za ka iya hada-hada da shi da ma abin da ya shafi Shiba da kuma Ripple da AVAX. Wannan ke sa mutane da dama suke ganin ba ƙaramin ci gaba wato aka samu ga wannan Shiba da kuma karan kanta AVAX da ma Ripple ɗin ba. Ya sa mutane da dama suke yunƙurin wato ƙara kwasan Shiba don la'akari da abin da zai iya faruwa. Da wannan labari muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan za ku danna mana subscribe.